Labaran duniya. 'Yan bindiga sun kashe mutum biyu daga cikin ɗaliban Jami'ar Kogi da suka sace. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kogi a tsakiyar Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutum biyu daga cikin ɗaliban nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a Jami'ar Kimiyya ta Osare. Rundunar ta bayyanar da kisan ɗaliban a matsayin abin takaici, ta kuma sha alwashin tabbatar da ceto sauran ɗaliban da maharan ke ci gaba da garkuwa da su a halin yanzu. A ranar 13 ga watan Mayu ne maharan suka sace ɗaliban bayan da suka yi wa jami'ar tasu dirar mikiya a lokacin da suke tsaka da karatun fara jarabawa. Allah ya kyauta. 'Yan sanda a jihar Ribas sun kama sojoji huɗu da zargin fashi da kuma sata. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya reshen Ribas ta kama mutum 13 da zargin fashi da makami da kuma satar kayan abinci. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ta fitar a ranar Litinin, cikin waɗanda ake zargi har da sojoji huɗu da jami'in rundunar tsaro ta Civil Defense. Sun yi nasarar kama mutanen ne sakamakon wani bincike na tsanaki da suka yi, bayan kama wani da ake zargi da haura gidan ajiyar abinci a ƙaramar hukumar Ohoyi ta jihar. Biyu daga cikin mutanen farko da aka kama kofur ne a rundunar sojin Najeriya da ke aiki a jihar Delta, da kuma jami'in rundunar tsaro ta Civil Defense mai aiki a Kabba da ke jihar Kogi, inji ta. Ta ƙara da cewa daga baya ne suka gano wani babban gungu na masu aikata fashi da kuma karkatar da kayayyakin mutane, ciki har da manyan motoci. A cewarta, rundunar ta ƙwace mota ƙirar Honda. A cewarta, rundunar ta ƙwace mota ƙirar Toyota Hilux da gungun mutanen ke amfani da ita. Labaran duniya daga harshen Hausa TV. Kotu ta yi gargaɗi kan musgunawa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Wannan shi ne kanun labaran. Wata babbar kotun jihar Kano ta yi gargaɗi ga Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano da Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya da Daraktan Jami'an Tsaro da DSS da wasu hafsoshin Najeriya da kuma Sarkin Kano na 15, watakan Alhaji Aminu Ado Bayero, da su guji musgunawa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Takardar kotun mai ɗauke da sa hannun Rijistaran kotun Umar Mustapha ta yi ƙarin bayani kan abin da ake nufi da musgunawa da haɗa da ƙoƙarin fitar da Sarki Sanusi daga gidan Rumfa. A ta China kuwa, China ta koka kan hare-haren da 'yan ƙungiyar Houthi ke kai wa jiragen ruwa. China ta yi kira a kawo ƙarshen hare-haren da 'yan tawayen ƙungiyar Houthi ke kai wa jiragen dakon kaya a tekun Maliya. Ministan harkokin waje na ƙasar da ta fitar da kayan abinci a duniya, Hao He, ya tattauna da takwaransa na gwamnatin Yemen da ke yaƙi da 'yan tawayen. Ya ce Beijing na son taka rawar gani wajen tabbatar da aminci a duka mashigun da ke tekun Maliya. Ƙungiyar Houthi da ke samun goyon bayan Iran ita ke da iko mafi yawa a tekun ƙasar ta Yemen. Tun a watan Nuwamba ta fara kai wa jiragen hare-hare a matsayin martani a kan yaƙin da ake a birnin Gaza. To fa, an kashe Falasɗinawa 46 cikin awa 24 a cewar ma'aikatan lafiya da ke jihar Gaza. Ma'aikatar lafiya ƙarƙashin ikon Hamas ta ce an kashe Falasɗinawa aƙalla 46 cikin awa 24 da suka wuce a zirin Gaza. Hakan ya sa adadin mutanen da aka kashe a zirin tun daga ranar 7 ga watan Oktoba sun kama mutum 36,096, inji ta, sakamakon hare-haren Isra'ila. Haka nan an jikkata mutum 110 tun daga Litinin ɗin. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren ne a matsayin ramuwar gayya kan harin da mayaƙan Hamas suka yi mata, inda suka kashe mutum 1,200 da kuma sace mutum sama da 250. Yanzu haka Isra'ila ta mayar da hankali ne kan birnin Rafah da ke Kudancin Gaza, inda take iƙirarin cewa nan ce tungar Hamas ta ƙarshe da take so ta tarwatsa. A yanzu haka cutar Ebola ce ta kama gonakin tumatir, inji gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce annobar Ebola ce ta kama gonakin tumatir wadda ta jawo ƙaranci da kuma tsadar amfanin gonar a faɗin ƙasa. Ministan Noma da Samar da Abinci Abubakar Kyari ya ce suna ɗaukar matakin gaggawa kan cutar da ake kira da Tomato Ebola. Ya ce, "Mun tura ƙwararru kan harkokin noma zuwa yankunan da abin ya shafa don shawo kan matsalar," inji ministan cikin wani saƙo da ya wallafa a dandalin X wanda aka fi sani da Twitter a baya. Ya ƙara da cewa suna kuma baiwa manoma shawarwarin yadda za su farfaɗo da irinsu cikin sauri ta hanyar aiwatar da tsarin Ginger Blight Control Task Force. Tuni farashin tumatirin ya yi tsadar gwauron zabi har a karkara, yayin da mazauna biranen Abuja da Legas ke siyan abin da bai wuce ƙwaya shida ba a kan 1,000. Matsalar ta afku ne yayin da hauhawar farashin ta kai kashi 33.99 cikin ɗari a watan Afrilu na bana idan aka kwatanta da kashi 22.22 da aka samu a Afrilun 2023.